Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mayya ce, kashi na 6. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne inda muke cewa Innan Lawiza ce ta ce, "Lawiza, me ya same ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na lalace." Cikin kiɗimewa da matuƙar tashin hankali. Tana kuka mai cike da baƙin ciki da kuma kuncin rayuwa. Da ƙyar Lawiza ta buɗe baki cikin matuƙar zafi da raɗaɗin ciwo, idanunta suna rufewa suna buɗewa. Ku yafe min innata, haƙiƙa na san bayan mutuwata za ku kasance cikin baƙin ciki da kuncin rayuwa. Ku yi haƙuri, wannan ita ce ƙaddarata, kuma haka Allah ya so, sannan na baki amanar Audu, ki kula min da shi ko bayan raina. Ina son ki san cewa ashe matar Malam Mamman Talatu katso kuma mayya ce, ita ce sanadiyyar ciwo na, saboda haka ku kiyayi kanku inna. Ai bata karasa maganar ba idanunta suka kakkafe, nan take ta rasu, ga jini duk ya bata jikinta. Innan Lawiza ta fasa gigitaccen ƙara tana kuwa da ƙarfi, ta fashe da kuka. Ta fashe da kukan tausayin kansu tana jijjiga gawar Lawiza tana cewa, "Dan Allah Lawiza, ki tashi, kar ki tafi ki bar mu. Wallahi na yafe miki duniya da lahira. Babanki shi ma na san zai yafe miki. Yau na ga ta kaina, wannan wace irin kaddara ce, wannan wani irin rashin imani ne. Yar tawa guda ɗaya da nake kallo in yi farin ciki, an kashe min ita. Allah ya isa Talatu, Allah ya isa Talatu, ba mu yafe miki ba duniya da lahira. Sai kin yi mummunan ƙarshe a rayuwanki. Baban Lawiza, baban Lawiza." Ta sake fashewa da wani rikitaccen kuka, tana ihu tana ibace ibace kamar mahaukaciya sabon kamu. Baban Lawiza da yanzu ya shigo cikin gidan, ya sheko da gudunsa domin ya ji kuka da kuwa. Yana shiga cikin ɗakin ya ga Lawiza kwance cikin jini, ba ta motsi. Hankalinsa ya matuƙar tashi sosai, gabansa sai faɗuwa yake dum, dum. Yana ganin yadda duk inna ta yamutse, ta gegece, ya san ƙila akwai faruwan ta faru. Ya zo kusa da gawar Lawiza yana kallonta na wani lokaci, can ya ɗaga hannun Lawiza yana sakin hannun ya faɗi, alamun babu rai kenan. Ya sa hannunsa ya shafe idanunta tare da furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Allah Ubangiji ya ji kanki Lawiza, ya miki rahama ya gafarta miki. Ya sa hannu ya janyo ta jikinsa ya rungumi innan Lawiza yana lallashinta, yana shafa mata baya alamar lallashi cike da matuƙar tausayin kansu. Sannan ya dubi ta cikin raunin zuciya ya ce, "Ki yi haƙuri innan Lawiza, Ubangiji da ya bamu Lawiza ya amshi abarsa, saboda haka mu yi haƙuri, Allah Ubangiji ya ji kanta ya sa ta huta." Innan Lawiza ta ɗago rinannun idanuwanta da suka riƙe suka yi ja, ta saki wani sabon kuka ta ce, "Ya za mu yi baban Lawiza, shi kenan ta tafi ta bar mu ba za ta dawo ba, shi kenan ba zan sake ganin ta ba har abada, shi kenan Audu ya zama bayi da uwa, wannan wace irin rayuwa ce mai cike da baƙin ciki da ƙuncin rayuwa. Ki yi haƙuri, domin Allah maɗaukakin sarki da ya bamu Lawiza a matsayin ɗiya ya fi mu santa, kuma komai na duniya sai mutum ya yi haƙuri, mutuwa dole ce, dukkan mai rai sai ya ɗanɗani zafin mutuwa. To ya za mu yi idan ba haƙuri ba? Mu ma lokaci kawai muke jira, Allah Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Bari in je in sanar da mutane abin da yake faruwa," cewan baban Lawiza cike da sanyin jiki da tsananin damuwa. Ita dai innan Lawiza babu abin da take yi sai kukan bakin ciki na mutuwar Lawiza. Fuskanta yayi jawur, majina da hawaye sun bata mata fuska yaɓe yaɓe abin tausayi. Baban Lawiza ya fita daga cikin gidan saboda ya sanar da mutane da 'yan uwa. A gidan Malam Mamman kuwa shine ya shiga cikin ɗakin da zai saka Lawiza ya share tas, sannan ya gyara ko ina cikin ɗakin ya kulle, sannan ya fito ya zauna. Yana zaune ne ya kira Gwamma ya aike ta domin ta siyo masa fura da nono. Ta zo ya ba ta 500 akan ta siyo masa furar 100 nonon 100. Ta amsa mishi ta wuce domin ta siyo masa furar. Bayan wucewan Gwamma ne Inna Talatu ta fito daga cikin ɗaki ita da Lawwali. Ta dubi Malam Mamman. Tana wani masa rikitaccen murmushi, cikin zuciyarta wani nishaɗi ne da farin ciki ke wanzuwa cikin zuciyarta. Saboda ta san ta riga ta kashe Lawiza har abada, sai dai Mamman ya nemi wata matar ba dai Lawiza ba kuma. Kuma muddin tana raye babu shi babu ƙara aure, sannan ta yi masa wulakantaccen kallo ta ce, "Mamman angon Lawiza, saura kwana 2 ka angwance ko? Ya kamata ka ƙaro kayayyakin miya waɗanda ka kawo ba za su isa ba fa." Malam Mamman ya ce, duniya akwai makirar mace, har kin sauko Talatu ko wani sabon munafurci ne kika bullo min da shi?" Inna Talatu ta banka mishi harara, ta ce, "Ban gane ba Mamman, daga magana sai ka ce wani sabon munafurci na bullo da shi? A da fa aurenka ya dame ni, a yanzu ko matan duka garin nan zaka aura babu abin da ya dame ni, saboda haka ka je ka yi ta harkanka. Ai ko baki ce babu ruwanki ba, babu abin da zai sa in fasa abin da na yi niyya. Saboda haka na ji zan ƙaro kayan miyan ko?"
Ba na son tashin hankali, kada ki ɓata min ranar farin ciki na. Malam Mamman ya faɗa fuskarsa bayyana da farin ciki sosai. Inna Talatu ta ce, kai dai ake ji, wai an yi wa akuya wanka, wannan kuma ba damuwa ta bace. Malam Mamman ya ce, ai na ga alama Talatu kishiyar Lawiza, Lawiza amarya a gidan Malam Mamman, kwana 2 kawai ya rage in angwance. Sai ni nan mijin Talatu da kuma Lawiza. Da yake Inna Talatu ta san abin da ta aikata wa Lawiza, ta kashe ta har abada ba zai sake ganin ta ba. Ta ce tabbas haka ne mijin mace biyu, Talatu da Lawiza, takawarka lafiya ango mijin amarya, gaba haske baya kamshi. Malam Mamman har cikin zuciyarsa ya yi matuƙar mamaki yadda Inna Talatu ta nuna rashin damuwanta da kuma rashin tashin hankali. A fuskanta ya nuna alluri bayyane sosai a fuskan iya Talatu. Sai wani murmushi take da dariya sosai. Malam Mamman ya yi murmushi ya ce, tabbas haka ne gaskiya. Gaskiya zan baki goron kiran da kika yi min ni da amarya. Yana rufe bakinsa sai ga sallaman wani yaro tare da Gwamma, domin kusan ita ce bata yi sallama ba. Domin kuwa ita Gwamma ba ta yin sallama in za ta shigo gida. Suna shigowa Malam Mamman ya amsa, suka iso suka ga Malam Mamman. Gwamma ta bashi saƙon ya amsa, ta yi tafiyar ta wurin mahaifiyarta. Sannan yaron ya dubi Malam Mamman ya ce, ana kiransa a can gidan su Lawiza. Malam Mamman ya ce, lafiya dai ko? Me yake faruwa ne yaro? Lafiya kalau, baban Lawiza ne yake neman ka, ciwon yaron. Malam Mamman ya ce, to yaro, sannan ya tashi tsaye. Ya buɗe ɗakin da ya gyara domin amaryansa, ya ajiye furansa da nono a ciki, ya jawo ɗakin ya kulle ɗakin, sannan ya je da yube sai ya ce, mu je zuwa ko? To, Talatu, na fita zuwa can gidan su Lawiza. Lafiya dai Mamman, me ke faruwa? Cewar Inna Talatu mayya. Malam Mamman ya ce, ni ma ban sani ba Talatu, zan je in jiyo ko me yake faruwa? Inna Talatu ta ce, sai ka dawo Mamman, Allah ya sa mu ji alkhairi. Kamar da gaske har cikin zuciyanta, alhali kuwa ran nan nata da zuciyanta fari tas akan murna da farin ciki sosai, saboda ta san mugun labarin mutuwar Lawiza ne za a sanar da shi. Ya ce amin ya rabbi, suka sa kai suka yi wucewarsu a yayin da gaban Malam Mamman yake ta bugawa da ƙarfi ras ras ras. Ya ji duk jikinsa ya yi matuƙar sanyi, wani ƙololon baƙin ciki ya tokare masa zuciya. Shi kansa jikinsa ya bashi akwai wani mummunan al'amari da yake faruwa. Yana wucewa, Inna Talatu ta bushe da wata mahaukaciyar dariya sosai, sannan ta ce, ha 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 ha, haukar banza haukar gobe, ni za a kawo iskanci da rainin wayo, haddace min, shi ne mijin Talatu da Lawiza. Ta karkace baki tana kwaikwayon maganarsa cike da matuƙar jin raini. To yanzu za ka samu mummunan labari da zai gigita rayuwarka da tunaninka, sannan na san sai ka kusa haukacewa da ɗimaucewa, kuma wallahi ko ya nemi wata, ita ma sai na kashe ta, kashe kowa zan yi. Saboda ni ba zan taɓa zama da kishiya ba, ni ba wawuyar mace bace kamar sauran mata. Kowaye ya ce zai ja da ni, rabonsa wahala. Lawali da Gwamma wasansu kawai suke yi, suna kuwace-kuwace da dariya sosai. A ɓangaren su Malam Mamman kuwa, ko da su Malam Mamman suka isa gidan su Lawiza, har an yi wa gawar Lawiza wanka an mata sallah. Suna isa aka fito da gawar Lawiza za a kai ta makwancinta. Suna zuwa Malam Mamman ya ji gabansa ya ƙara bugawa da ƙarfi dum dum. Ya dubi gaban Lawiza ya ce masa, Sani, wai waye ne ya rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gabansa ne kuma faɗuwa da sauri-sauri, zuciyarsa na bugawa. Sani ya ce, sai dai mu yi haƙuri, Allah ya amshi ran Lawiza yau da rana. Sai dai mu yi haƙuri Malam Mamman. Gaban Malam Mamman ya bada dum, zuciyarsa ta girgiza, hankalinsa ya ƙololuwan tashi sosai, har wani duhu-duhu yake gani. Hankalinsa ya tashi, ya rikice, ai kuwa nan da nan ya faɗi ƙasa sumamme. Mutane suka ɗauki wurin da salati a tare, mutane suka haɗu aka kama shi, aka shigar da shi cikin gidan Malam Sani mahaifin Lawiza. Sauran mutane da ke riƙe da gawar Lawiza cikin makara suka wuce da gawarta zuwa gidanta na gaskiya. Allahu akbar, duniya kenan, wata rana za a wayi gari dukkan mu babu mu a cikinta. Allah ya sa mu cika da imani. Suna dawowa daga wurin kai Lawiza gidanta na gaskiya, mutane suka taru suna zaman makoki. ‘Yan uwan Sani da na matarsa suke karɓan gaisuwan, kowa ka gani ya zauna jigum, ya yi shiru da jimami da damuwa. A can cikin gidan Malam Sani kuwa, bayan an watsa wa Malam Mamman ruwa ya farfaɗo daga suman da ya yi, cikin mutuwan jiki da damuwa, Malam Sani ya ce, "Kai haƙuri Mamman. Allah ya kaddara Lawiza ba matarka bace tun farko, sannan Ubangijin da ya bamu Lawiza ya amshi abarsa lokacin da ya so kuma ya ga dama, sai dai mu yi haƙuri mu bi ta da addu'a, shi kaɗai take buƙata." Innar Lawiza ta ce, "Tabbas haka ne gaskiya, babu yanda za mu yi, haka Allah ya kaddara. Lokacinta ne kuma bawa bai isa ya guje wa kaddararsa ba, kamar yadda bawa ba zai guje wa mutuwarsa ba, saboda haka haƙuri za mu yi mu ma. Mu ma lokacinmu kawai muke jira." Malam Mamman ya juyo ya kalle su, idanunsa sun yi jajajir, jijiyoyin kansa sun tashi sun yi ruɗu-ruɗu, sannan ya ce, "Haka ne Sani, na gode sosai da kulawarku a kaina. Allah Ubangiji ya ji kanta, ya sa ta huta, kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani." Suka ce amin a tare da juna.
Malam Mamman ya tashi tsaye yana musu kallon tausayi da jimami sosai, ya ce musu shi zai wuce gida. Malam Sani ya tashi domin ya yi masa rakiya zuwa waje tare da bashi haƙuri da maganganu masu sanyi. Shi dai Mamman jijjiga kansa kawai yake yana sauraron sa. Cike da matuƙar sanyin jiki suke tafiya, can dai bayan Malam Sani ya gama yi masa nasiha mai ratsa jiki, bayan ya gama ne suka yi sallama da juna cike da rashin jin daɗi da jimamin mutuwar Lawiza. Malam Mamman ya shigo cikin gida da sallama cikin sanyin jiki. Ina Talatu tana cikin ɗakinta, amma tana jin muryar Malam Mamman ne ta fito da saurinta tana kallon sa. Malam Mamman ya zauna a ƙofar ɗakinsa, ya yi jigum cikin tunani da sanyin jiki. Yanayinsa ya nuna yana cikin damuwa da baƙin ciki. Inna Talatu ta matso kusa gare shi cikin munafurci da ƙullillen makirci. Ta canza yanayin fuskarta daga farin ciki zuwa zulumi kamar ta damu da damuwarsa. Tagumi yayi shiru kamar ba Malam Mamman ba, sarkin kiza-kiza. Inna Talatu ta sa hannu ta janye hannun Malam Mamman domin son ta ji gulma. Kuma ta tabbatar da gaske ta kashe Lawiza ko kuwa da sauran aiki a gabanta. Mun san mace duk munin halinta ta iya munafurci da makirci idan tana son jin gulma ko tsegumi. Ta dubi Malam Mamman, zuciyar nan ta tafes amma fuskarta kamar tana tausayinsa. Ta ce, "Haba Mamman, ka daina tagumi, babu kyau. Sannan na ga yanayin fuskarka ya canja, me yake damunka, me yake faruwa?" Malam Mamman ya ɗago idanunsa wanda suka fara canjawa daga fari zuwa ja. Ya buɗi baki, muryarsa na rawa ya ce, "Talatu, dole in shiga baƙin ciki da ƙuncin rayuwa saboda mummunan ƙaddarar da ta same ni. Ya zan yi da rayuwata? Wannan wace irin ƙaddara ce mai cike da baƙin ciki da takaici? Ban gane ba Mamman, me yake faruwa? Ya kamata ka sanar da ni me yake faruwa. Kai min bayani dalla-dalla yadda zan gane, ba wai ka zo ka yi takumi ba." In ji Talatu mai ya cike da matuƙar makirci da munafurci. Malam Mamman ya daure ya ce, "Talatu, Allah ya malawi rasuwa yau da rana. Irin da kika ga an yi min ɗazu, lokacin ko da na isa za a kai ta makwancinta ne na gaskiya. Ina cikin matuƙar damuwa. Talatu, ina son Lawiza domin ta nuna min ƙauna. Amma Ubangijin da ya fi musanta ya karɓi abarsa, ya zan yi yanzu?" Hakika maganar Malam Mamman ta ƙona ran Inna Talatu, amma da yake ta iya kisa da kisisina da munafurci bata nuna masa ba, kuma ta san burinta ya cika saboda ta ƙara tabbatarwa Lawiza ta mutu har abada ta bar duniya. Ta dube shi cikin munafurci ta ce, "Ayya, Allah sarki, duniya kenan. Allah Ubangiji ya shikanta da rahama, ya sa ta huta, mu kuma Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Amma a gaskiya Mamman ban ji daɗin faruwar wannan mummunan al'amarin ba. Amma ya muka iya, lokacinta ne yayi. Ka yi haƙuri Mamman, Allah yana tare da masu haƙuri, sannan za ka samu wata matar ka aura insha Allahu." Malam Mamman ya dube ta da mamakin kalamanta sosai. Shi kansa ya san Talatu ba ta da tausayi ko imani, amma jin take masa nasiha kamar wata ta ƙwarai. Amma da yake baya son fara zarginta, yasa ya saurin kawar da wannan maganar. Malam Mamman ya ce, "Tabbas haka ne, amma ina cikin damuwa. Sannan mantawa da Lawiza lokaci guda abu ne mai matuƙar wahala sosai, amma ba zan taɓa mantawa da Lawiza ba a cikin rayuwata ba har abada." Haka ne, bai dace ka yi saurin mantawa da ita ba. Idan Allah ya bani ciki, muka samu ɗiya mace, sunan Lawiza za a saka mata saboda ƙaunar da kake yi mata. Amma ka daure ka rage wannan damuwan saboda kada cuta ta kama ka. Haƙurin dai shine yafi dacewa, cewar Inna Talatu. Malam Mamman ya ce, "Eh, maganar ki haka take. Na gode sosai da kulawar ki gare ni, kuma in Allah ya yarda zan rage damuwa sosai a cikin raina." Inna Talatu ta ce, "Da kam yafi Mamman, kar ka damu, ai dole in tausaya maka saboda an zama ɗaya tuntuni." Haka dai Inna Talatu ta ci gaba da bashi maganganu masu daɗi da nasihohi masu ratsa zuciya da jini. Bayan wata 6, bayan watanni 6 abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da kama kurwan mutanen da Inna Talatu ke yi tana cinyewa, tana mayar da kurwansu kaza, rago, tinkiya, bunsuru da sauran dabbobi da ake da su a cikin duniya. Mayu sukan iya komawa kowace irin halittar dabba da suka ga dama. Inna Talatu ta addabi mutanen gari, ita da sauran mayu. Babu abin da suke yi sai cin naman mutane da kashe rayuka. Mutanen gari duk sun tsorata da kiɗimewa akan mayu idan suka hango su daga nesa. Kowane mutum ko mace idan suka gansu sai su cika wandon su iska, ko su cika wa su iska su ruga a guje suna kafa mai na ban baki ba. Mutane sai kaffa kaffa suke yi da 'ya'yansu saboda gudun kar su haɗu da mayu su lamushe musu kurwan 'ya'ya ko mata. Idan matan aure ce tana kaffa kaffa da mijinta domin kada mai afkuwa ya afku. Amma duk da haka ba su tsira ba domin ko har gida ake bin su ana kame musu kurwa. Sai dai kaga mutum ya faɗi ƙasar kicin idan yana tsaye ne, idan kuma yana zaune ne sai dai aga mutum ya fara aman jini yana murtsutsu, can ya fara shirye-shiryen mutuwa yana kakarin mutuwa, nan da nan sai aga ya rasu. Haka dai za a kwashi gawar mutum a kai shi makabarta, haka abubuwa suka ci gaba da faruwa, cike da matuƙar tashin hankali da rikicewa. Rayuwar garin ta zamo cikin rashin kwanciyar hankali da nutsuwa, saboda koyaushe kowane lokaci mutum za a iya samu an kame kurwan shi kuma ya mutu, shi yasa mutane ba su da nutsuwa ko walwala.
A ɓangaren su Hassi kuwa, bayan rasuwar mijinta Lado, suka je ita da Mariya ta taya ta zaman idda domin ta ɗebe mata kewar Lado da mutanen gida. A lokacin ne Hassi duk ta rame ta yi baƙi akan tunanin mijinta. Wata rana har kuka take yi saboda tunani da zulumi. A lokacin idan ka ga Hassi sai ta baka matuƙar tausayi. Haka Mariya za ta kama ta tana kuka ta yi ta mata nasihohi masu sanyaya zuciya, tare da bata haƙuri akan lamarin rayuwa. Haka lamarin nasa ya ci gaba da tafiya har ta yi watanni 4 da kwana 10 kenan, sannan ta fita daga takaba. Ta yi wanka fes, ta yi kamar ba ita ba, tare da sanya sabuwar sutura. Bayan wani lokaci ne aka yi rabon gado, Hassi ita da Mariya suka koma gidansu da zama. Al'amarin nasu dai kowa cikin tausayi yake musu ita da Hassi da yadda kuma Na'ima. Daga inna har baba babu mai son ɓacin ransu, duk abin da suke so shi ake yi mata babu shakka. Shi yasa Na'ima take sagarci da shagwaba, babu mai takura mata ko hantararta. A nan ne wata rana Hassi Allah ya kawo mata miji na gari mai tsananin ƙaunarta tsakani da Allah ya aure ta. Sunansa Iliya, ba saurayi ba ne, yana da matarsa Dije da yara uku, mace biyu namiji ɗaya. Haka dai aka yi auren cikin wadatar zuci da rufin asiri sosai, aka kai ta gidan mijinta suka yi zaman su lafiya da Dije. Da yake Dije mace ce mai halin dattako da karamci, kirki da sanin ya kamata, shi yasa zaman su ya zama abin sha'awa da burgewa, babu gulma ko tsegumi, ballantana haushin kishi. Ballantana kuma haukan kishi da bayi da kyau ko misali. Macijiya ce na ga ta fito daga cikin gidan Malam Mamman cike da saurinta kamar iska. Ta kama tafiya, ta nufi wata hanya mai yawan hakukuwa da itatuwa. Abin mamaki, macijiya tana tafiya tana waiyoge kamar mutum. Can na ga ta nufi cikin sarƙaƙiya da duhun ciyawa, ga koramai a gefen daji, ga itatuwa dogaye manya-manya, ko ina a cikin tsagurumin dajin baka iya hango tsawon dajin da girmansa saboda yawansa. Macijiyar ta yi ta tafiya tana ratsa hakukuwa da kuma koramai tana wucewa. Tana kawowa wurin wani rami mai matuƙar zurfi da ban tsoro, wata irin guguwa ce da baƙin hayaƙi suka game wurin. Nan da nan na fara jin fas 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 tatas tatas saboda tsananin tashin hankali da bala'i, abin ya kai tsawon minti 20 sannan ya tsaya cak ya daina. Sai ga wata irin mahaukaciyar dariya ta bayyana bot, aka yi fitar burgu a cikin wannan ramin kamar walƙiya. Nan da nan wata irin guguwa mai ƙarfi ta zagaye wurin cike da sihiri da tsafi, babu abin da ke tashi cikin guguwar sai kukan namun daji da muryar mutane. Can dai guguwar ta daina yawo a doron ƙasa, wani irin rugujejen ƙaton mutum ne ya bayyana, sulut kamar aljani. Kallo ɗaya na yi masa, amma kamar in yi amai saboda halittarsa babu kyawun gani. Domin ido ɗaya gare sa a tsakiyar kai, ga kuma ƙaho guda biyu a gefen hagu da dama, duk jikinsa gashi ne zago-zago kamar rago. Harshensa ya kai tsawon kafar mutum mai tsawo, haƙoransa sun yi tsini kamar wuƙa. Fatarsa baƙiƙirin kamar gawayi, ya dubi macijiyar da babban murya marar daɗin saurare ya ce, "Ya ke Talatu, ki koma ainihin siffarki." Ai bai gama rufe baki ba Inna Talatu ta girgiza sannan ta rikida zuwa ainihin siffarta ta mutum. Ta dubi Boka Laƙoro ta ce, "Ya kai wannan ƙazurumin boka mai babban matsayi a cikin duniya, ina miƙo gaisuwata da girmamawata a gare ka, tsawon rai da shahara su tabbata a gare ka." Boka Laƙoro ya bushe da mahaukaciyar dariya. Dariyarsa da muryarsa bibbiyu yake fitowa, dajin ya gauraye gaba ɗaya yana tambal-tambal kamar zai kife a cikin ƙasa. Sannan ya ce, "Godiya nake da gaisuwan bargin marki, amma ina so ki sani, mamman mijinki yana nan yana neman wata budurwa fara ce tas mai suna Salima da aure. Yana yawan zuwa wurin ta hira, yau zai sanar da ke yana neman aurenta. An ce ya turo magabatansa, saboda haka ki iya takunki domin gujewa afkawa wahala da nadama. Yarki Gwamma za ta gaje ki a wurin maita, za ta shahara cikin maita. Da mugunta iri-iri daban-daban, Lawali ba zai gaje ki ba saboda halinsu ya sha bamban da na Gwamma." Inna Talatu ta bushe da dariya sosai ta ce, "Na gode sosai Boka Laƙoro, aikinka yana kyau sosai. Na yi farin ciki sosai ‘yata za ta gaje ni, amma ko Lawali bai gaje ni ba, babu komai boka, sannan ni auren mamman bai dame ni ba domin cinye naman ta zan yi. Ta mutu a take sai lahira lokaci guda." Boka Laƙoro ya ce, "Aikinki yana kyau, shi yasa nake ƙara son ki saboda baki da imani baki da tausayi. Saboda ni bana son harka da mai tausayi da sanyin hali, sannan idan zaki dawo, ki zo daga Gwamma domin ta saba da aljanun mutum yanzu kafin ta zamo shahararriyar mayya gagararriya." "Zan zo da ita, ya mai girma Boka Laƙoro," cewar Inna Talatu cike da matuƙar farin ciki. Boka Laƙoro ya ce, "To Talatuwa innar Gwamma, ki tafi zuwa gidanki cikin farin ciki da nishaɗi sosai. Duk abin da kika saka a gaba, ke ce za ki yi nasara, ki kashe kowa, ki ci naman kowa." Yana gama faɗar wannan maganan ya ɓace ɓat kamar kiftawa da bismillah, kamar kuwa wata halitta ba ta taɓa zama a wurin ba. Inna Talatu tana ganin boka ya ɓace ita ma ta girgiza sannan ta rikida ta koma tsuntsuwa. Ta tashi sama ta lulluƙa cikin sararin samaniya tana gudun bala'i da masifaffen saurinta.
To, masu sauraro, ni dai kantin da bayan da fiffike kun ga ba zan iya binta ba. Yanzu dai mu bari in ta isa zuwa gidan nata sai na bi na ɗauko mana rahoto, don ni gaskiya ban da fiffike. Kun ga da kamar da ta yi macijiya kun ga na fita a kafa, amma dai tun da yanzu fiffike ta yi ban ga ta binta ba. Zan tsaya daga nan zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode, kada ku manta ku yi mana liking, sannan ku yi commenting, ku yi mana sharing. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.